Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga mu da ci gaban labarin 'yan zaman Saudiyya kashi na 9. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, amma masu sauraro kar ku manta. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba da damar da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mu je zuwa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Sosai mutane suka taru daga gari daban-daban domin malam na da mutane. Ga kuma mahaifin Mamman Alhaji Dauda mai wuƙa sarkin fawa. Masallacin ma kasa ɗaukan mutane, wasu suna waje. Ɗaurin auren Shamsiya aka fara sannan na Yumna. Lokacin da mai shela ya shaida an ɗaura aurenta ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Tuni ta fara kwarara amai, jikinta ya zugage tas, momi ce ta gyara ta tare da bata magani. Bayan an gama, Mamman da saurayin Shamsiya suka shigo domin gaisuwar surukai. Sai a lokacin ma ya ga bata da lafiya, sosai ya tausaya mata. Bayan ya fita, ya koma gida, mahaifiyarsa sai cika take tana batsewa. Ko gaisuwarsa bata amsa ba. Misalin ƙarfe 2 suka tafi suka yi mata jere, dole sai da aka dawo da kaya da yawa, saboda ɗaki ɗaya ne da ban ɗaki sai kicin shi ma ba wani babba ba. Yusra ta ce, "Kin ga ko abin da nake faɗa miki, yanzu ya zaki da wannan kaya?" Momi ta ce, "Siyarwa zan yi na bata kuɗin, sa mata wani amfanin ta jajari." Shiru Yusra ta yi bata ce komai ba. Hajiya Anni kakar mahaifiyarta ta ce, "Ai kuwa kin kyauta, Allah ya yi albarka." Amin ta ce. Da misalin ƙarfe 5 na yamma, Momi ta shirya Yumna cikin wani lace pink color, ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Duk da saboda cutar da ta yi ta zabge ta rame lokaci ɗaya. Nasiha ta yi mata, kuka kawai take. Share hawayenta ta yi bayan ta gama yi mata faɗa, ta haɗa su su da Shamsiya ta ƙara yi musu, sannan malam su inna bayan sun gama, daman masu ɗaukan amarya suna jiransu. Yumna ta fito sai da ta juyo ta ƙara kallon gidansu, hawaye ne suka zubo mata. Da ƙafar dama Momi ta ce ta shiga cikin motar. Shiga ta yi ta kifa kanta ta ci gaba da kuka. Har suka isa, nan ma da ƙafar dama Momi ta ce ta shiga, ba ta yi musu ba ta shiga da ita kai tsaye gurin mahaifiyarsa suka nufa. Sallama suka yi, ƙanwarsa Hindatu ce ta amsa, amma innar su Mamman ko nunawa ba ta yi ba, ta san da tsayuwarsu. Shigowa suka yi, wasu suka tsaya a waje. Momi ta ce, "Barka da yamma, ya taro?" Da ƙyar ta ce, "Barka dai, alhamdulillah." Sosai Momi take mamaki, to ya aka ba ta san da wannan matsalar ba, da ba za ta bari a yi auren nan ba. Kar ta takura Yumna, danna abin ta yi ta ce, "Masha Allah, to ga amana nan mun kawo miki duk." Ai ba ta ƙarasa ba ta ce, "Dakata, ban amshi wannan amanar ba. Don haka ku tattara ƙafafuwanku ku fitar min daga ɗaki kafin na gurza muku rashin mutunci." Tashi su mami suka yi, Yumna tamkar za ta faɗi saboda tashin hankali. Daman Fa'iza ta daɗe tana faɗa mata innar su Hindatu ba ta da kirki. Sai yau ita ta shaida da maganar Fa'iza a gaban jama'a ta tozarta ta. Lallai jiya ba yau ba. Ba don ta yi sanyi ba, Yasin sai dai ta saka ɗanta ya sake ta, daman haka take buƙata. Ɗakinta suka kai ta sosai Momi take cikin ɓacin rai. Faɗa ta ƙara yi mata, ta yi mata sallama, su Fa'iza ma ba jimawa suka tafi. Zazzaɓi ne ya ƙara rufe ta, da gudu ta fito tana kwara amai, tamkar za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. Innar su Hindatu fitowa ta ta kama ƙugu ta ce, "Wallahi ba za ta saɓu ba, dama da ciki kika shigo min cikin gidan ɗana." Ba ƙaramin ɗaga mata hankali wannan maganar ta yi ba, da sauri ta ɗago lokacin Mamman ya shigo yana baza babban riga. Jin abin da mahaifiyarsa ta ce, da sauri ya ƙaraso cikin ɗaga murya da faɗa ta ce, "Ga ta nan ta shigo maka da ciki cikin gidanka, don haka wallahi sai ka sake ta, ba zan yarda ba ta zauna min da cikin shege a cikin gidan nan. Jiyan da ta ɗashe ta yi fari an zo za a cuci ɗana, a yi laulayi a gidansa don ki rufa wa kanki asiri. Ƙawayenki ba ƙananan karuwai ba ne, don haka ka ji na rantse maka, idan baka sake ta ba sai na tsine maka, kuma saki uku nake so ka yi mata. Domin wa'annan mayu ne tsab ubanta zai ƙara rubuce ka akan sai ka mai da ita. Ga yarinya nan 'yar mutunci na kawo maka, amma ka ƙi aura, ka bige da auren ragowar titi." Ji ya kansa ya sara mai, shi ba mace ba ne balle ya iya tantance abin da innarsa take faɗi.
Amma tabbas duk abin da ta faɗi gaskiya ne. Shi ma kansa kyan da Yumuna ta yi ba ƙaramin mamaki yake ba shi ba, sai kawai ya bar shi a gyaran jiki da ake yi wa amare ne. Shi ya maida ta haka, baya zargin Yumuna, ya yarda da tarbiyyarta, amma ya iya mahaifiya ba wasa ba. Hawaye ne yake zubowa a idanuwanta ta ce, bai kamata ba don ba kya suna ki yi min wannan ƙazafin ba. Ko da a ce Mamman zai sake ni, kar a sake ni da wannan baƙin taban da har abada ba zai taɓa gogewa a idanuwana da zuciyata ba. Kina da ‘'ya'ya mata kin haifa, bai kamata ki jefe ni da wannan kalmar ba. Wata uwar buɗa ta saki ta ce, au Allah, maza sake ta ina gani, kuma ta taso na gaita har gidansu na shaida wa kowa abin da ta aikata. Mamman da ƙyar ya iya haɗiyar yawo ganin ya yi shiru, innarsa ta saka kuka tare da ƙoƙarin tsine mai. Da sauri Yumuna ta girgiza kanta ta ce, Mamman ba komai, kar ka bari saboda ni ka ɓata lahirarka, komai mai wucewa ne wallahi. A hankali ya furta, na sake ki saki biyu. Share hawayenta ta tashi ta shiga ɗaki, mayafinta ta ɗauko. Ranar ɗaurin aurenta an sake ta. Saki ashe daman haka yake da ciwo, ashe daman jinsa kawai take a baki, amma wata zuciyar tata murna take, wata na baƙin ciki saboda baƙin taban da aka sake ta da shi. A daidai nan mahaifinsa ya zo, Hindatu ta kira shi saboda abin da yake faruwa. Yana zuwa inna ta kora mai bayani, tabbas ga amai nan, amma ya ce, ke kin tabbatar da wannan zargin? Ta bawa ki ji tsoron Allah, Ubangiji fa baya yafa haƙƙin wani akan wani. Idan kin yi haka ne domin ki tozarta su, wallahi Ubangiji zai jarrabe ki ta inda baki zato ba. A daidai nan Yumuna ta fito tana saka mayafi, mahaifinsa ya ce, ‘'yata koma ki kwanta, gobe sai mu yi magana. Na rantse da Allah sai ta tafi, ta zauna ta mi a cikin gidan nan. Tashi Yumuna ta ko gabanta ba ta iya gani ta fita, Mamman kuwa ya zama tamkar wani mutum mutumi, da ƙyar take iya tafiya, ikon Allah ne ya kawo ta gida, amma ba don haka ba. Da tuni wani zancen ake yi, malam yana zaune a soro shi da momi suna magana. Ta shigo da yake akwai hasken fitila, da sauri momi ta zaro idonta tare da dafa ƙirjinta da yake dukan uku uku. Malam kuwa daskarewa ya da ƙyar ya iya cewa, Yumuna, me ya dawo da ke? Durƙusawa ta tana kuka tare da shishiƙa ta kasa magana. Ganin haka momi ta ce, Malam mu shiga daga cikin ɗakin nan na zaure, har yanzu akwai mutane a cikin gidan nan, wasu ma kwana za su yi. Tashi ya jikinsa duk a sanye ya buɗe ɗakin su Hafizu, shiga suka yi. Momi ta ƙara maimaita mata tambayar, da ƙyar Yumuna ta iya cewa, saki na ta sayi saki biyu, na fito ina amai ta ce ciki ne da ni. Salati momi ta saki, shi kenan magana ta ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka shiga maimaitawa, momi ta ce, Allah ya isa tsakaninmu da ita. Yarinyar da take al'ada wani ciki, insha Allahu akan ‘'ya'yanta za ta ga ciki alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ta gani akan nata ba dai akan ki ba. Ni daman tunda ta iya rufe ido ta ci mana mutunci, na san ba ta da imani, ba ta da tsoron Allah. Yanzu maganar da muke yi da malam kenan a cikin daren nan, a ranar da aka ɗaura muka aure ta sa aka yi miki wannan sakin wulaƙancin. Gaskiya matan nan ba ta da imani, ko 'yan biki ba su soma watsewa ba. Insha Allahu Yumuna sai kin zama wata makaranta kawai za ki koma da zarar takardunki sun fito, ta mai da ke ƙaramar bazawara. Malam kasa cewa komai, ko da ya tashi binciken Mamman daman an ce mahaifiyarsa ta fi ƙarfin mahaifinsa. Ashe kuwa haka abin yake, da ya sani ƙiya da bai haɗa wannan auren ba, da ma ya bar ‘yarsa tun farko da ta nuna ba ta so. Ba komai, haka Allah ya tsara, daman aurensu na wani lokaci ne. Duk da ba a shaidar ɗan yanzu, amma ya san halin kowa daga cikin ‘'ya'yansa. Ita dai Yumuna barta da ɗaukan magana, amma wallahi baya zarginta, balle gashi nan an ce ma al'ada take. Wannan mata ta cuce su, ba komai, Allah yana nan a madakata. Da ƙyar ya iya cewa, Yumuna ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, Allah yana tare da mai gaskiya. Wataran za ta yi nadamar abin da ta faɗa miki. Kafin su Hafizu su zo, ku tashi ku koma cikin gida. Da sauri momi ta ce, a'a, duk da dare ya yi, kawai mu koma gidana, ai haka kamar tozarta kai ne. Haka ne wallahi, Allah ya rufa mana asiri. Amin momi ta ce, ta tashi ta shiga Yusra ta kwaso musu kayansu suka fito. Daman tun ɗazu kaka ta tafi, buɗe butai ta zuba kayan sannan ta rufe. Yusra ta shiga gidan gaba saboda ita za ta yi tuƙin, daman ta matsu su tafi, so take yi ta ganta a gidansu. Amma momi ta ce ba yau ba, sai gobe idan suka koma gidan Yumuna zuwa jibi sai su tafi.
Tamkar an warke ta daga makanta ta ga Momi ta kamo hannun Yumna ta buɗe baki za ta yi magana. Momi ta haɗe rai ta buɗe gidan baya ta shiga, ganin haka ita ma ta tsuke bakinta. Kwantar da kanta ta yi a cinyar Momi tana kuka, zazzaɓin jikinta ya ƙara tsanani. Ba irin abin da Yumna ba ta saka a ranta ba, wayarta da take maƙale da ita a cikin zaninta ta ciro ta ce, "Momi, ajiye min." Cikin tausayawa Momi ta karɓa ta ajiye mata. Ba ƙaramin tausayin Yumna take ji ba. Don ma yarinyar tana da ƙarfin zuciya, da wata ce faɗuwa za ta yi idan ta ji wannan zance. Sai ƙarfe 10 suka isa, mai gadi ya buɗe musu gate lokacin Jurej ya dawo daga aiki. Shi ma turus ya yi ganin Yumna ta fito abinka da babban gida da wadatar hasken wutar lantarki. Tamkar rana, jikinsa a sanye ya ƙaraso ya ce, "Momi, sannunku da zuwa. Yauwa Jurej, yanzu ka dawo?" "Eh wallahi yanzu na dawo, na ma biya ta gidansu Ahlam, jikin nata da sauƙi ba kamar jiya ba." Momi ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi. Na ma kira ta ɗazu na jiya jikinta, wayar tata a kashe." Kallon Yumna ya zai wuce, Momi ta ce, "Jurej, ina son ganin ka." Gabansa ne ya faɗi amma sai ya dake ya ce, "To Momi." Buɗe motar sai ya ajiye kayan da ya ɗauko. Ya bi bayansu lokacin Momi ta shiga ɗaki, Yusra ta hau sama domin bacci take ji. Yumna ce a zaune a falo, bai bi ta kanta ba ya nufi bedroom ɗin Momi. Sallama ya tana zaune ta rafka uban tagumi. Sai da ya ƙara magana sannan ta ji shi. Da sauri ta ɗago ta ce, "Jurej, ashe ka shigo." Zama ya yi a ƙasa ya tanƙwashe ƙafafunsa ya ce, "Momi, me yake damunki? Na ga kin yi tagumi. Allah ya sa lafiya. Wallahi na shiga tashin hankali sosai da na ganki a cikin wannan hali." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Jurej, wallahi ina cikin matsala. Kai kaɗai ne za ka iya fidda ni a cikin wannan matsala. Taufik baya nan yana karatu, da shi zan wa magana." Kallonta yake cikin mamaki domin bai san ina zancen ya dosa ba. Taimako kuma yau Momi ce take neman taimakonsa, to duk yadda aka yi ba ƙaramin abu ba ne. Ba ƙaramin abu ba ne wannan, don haka ya ce, "Momi, don Allah ki faɗa min me ke damunki?" Ajiyar zuciya ta sauke ta share ƙwallon da ke ƙoƙarin gangarowa a kurmin idonta ta ce, "Yau an ɗaura wa Yumna aure, a yau uwar mijinta ta sa aka sake ta. Daman tun daga tarbar da ta yi mana wallahi na san ba mutuniyar kirki ba ce." Gumi ne ya shiga yanko mai ya shiga uku, ya san yanzu haka shi Momi za ta ce ya auri Yumna, ba zai iya adalci ba. Ba zai iya haɗa Ahlam da kowace mace ba, ba zai iya ba. Ji ya yi ya shiga cikin wani irin hali wacce ya kasa fassara shi ta kowace siga. Tishu ta yago ta share hawayenta ta ce, "Kai nake da yaƙinin za ka iya riƙan min amana ko bayan raina, ba za ka taɓa iya tozarta Yumna ba. Taufik yana da wata ɗabi'a da wata hali, ba kowane abu yake so ba. Idan na tursasa shi ba lalle ya ce min ba zai iya ba, amma abin zai dinga ci mai rai, ƙarshe ya haifar mai da wata larura. Kai nake da yaƙinin za ka iya yi min wannan aikin, kai za ka iya riƙe min wannan amana duk da ba lalle ka amsa ba, amma ka riƙe min ita. Ina son ka auri Yumna tunda bai ɗora mata idda ba." Habawa, ji ya tamkar an ɗauko ringime man dutse an ɗora mai akan zuciyarsa. Ina ba zai iya ba. Duk da ba zai iya yi wa mahaifiyarsa musu ba, amma ba zai iya yin adalci ba. Kasa magana ya tun da ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ɗago ba har ta gama zancenta. Bakinsa na rawa ya ce, "Momi, aurenta zan yi?" Kai ta ɗaga mai, baya son zubar hawayen mahaifiyarsa, baya son abin da zai saka ta yi kuka, yana da kuma maganin damuwarta. Ya kasa yi mata, bakinsa na rawa ya ce, "Momi, ki gafarce ni, ni ba zan iya aurenta ba, saboda Muhsin yana son ta, ba zan iya zama da abin da amini na yake so ba. Ina da yaƙinin Muhsin zai iya riƙe wannan amana, wallahi tun da ya ganta yake min maganarsa. Sai da na gaji na faɗa mai an mata miji, duk da haka bai haƙura ba. Yanzu haka yau nake ce mai yau ake ɗaura mata aure, wallahi yana kwance a kan gadon asibiti. Idan na aure ta ban mai adalci ba, haƙiƙa na cika baƙin amini, wataƙila ma hakan ya kawo ƙarshen alaƙarmu saboda su mugun abu ne zai iya haɗa mu duk irin amintar da take tsakaninmu. Don Allah Momi, kar ki ce ban bi umarninki ba, amma me zai hana ta ci gaba da karatunta yadda za ta iya dogara da kanta. Za ta tallafi rayuwar maraicinta har Allah ya yi abin da ya tsara." Ya faɗa yana riƙo hannunta tare da goge mata hawayenta. Momi kasa magana ta, wannan ita ake kira da tsaka mai wuya. Ta so a ce Yumna ta auri Jurej dama tun farko shi ta wa sha'awarta.
Sai kuma ya kawo mata Ahalam. Ba yadda ta iya, ta amince da aurenta, tabbas ba za ta iya tauye mai haƙƙinsa ba. Duk abin da ya faɗi gaskiya ne, za ta bar zancen auren nan, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Da ƙyar ta ce, ba komai wallahi Jurej, Allah ya yi maka albarka, ya shige mana gaba. Daman ni ma cewa ne ko a ɗakin mijinta ta ci gaba da karatu, amma wannan abin har abada ba zai ɓace mata a rai ba. Don Allah ku ja ta a jiki, ku hana ta zaman kaɗaici. Duk abin da za ta yi, kar ku kyare ta sai abu ya yi mata yawa, ku bi ta a hankali, komai yana da lokaci, komai zai wuce tamkar ba a yi shi ba. Insha Allahu, ya faɗa yana tashi. Ba ƙaramin sanyi ya yi ba lokacin da ya samu nutsuwa da amincewa da ta yi da maganarsa. Sai da safe ya yi mata ya fita, har zuwa lokacin Yumna tana kwance a kan kujera ta takure guri ɗaya. Wuce ta yi ya fita, tana ganin fitarsa ta miƙe, ba ƙaramin bacci take ji ba. Daidai lokacin Momi ta fito, kama hannunta ta yi ta kai ta har ɗakinta wanda aka sauke ta a cikinsa. Kwanciya ta yi a kan gado tare da yin addu'a, Momi ta ja mata ƙofa. Rufe idanuwanta ta yi, zuciyarta na mata wani irin suya. Ba wai baƙin ciki take don Mamman ya sake ta ba, a'a, daman abin da take nema kenan, kuma sai ta samu. Babban baƙin cikinta sharrin da mahaifiyarsa ta yi mata. Ba zato ta ji hawaye na bin kuncinta, sharewa ta ta gyara kwanciya. Ranar yadda ta ga rana haka ta ga dare, zazzaɓi ne ya ƙara rufe ta. Ko iya ɗaga hannunta ba ta yi, ga ciwo da kanta yake yi mata tamkar zai fashe gida biyu. Ji ta yi an yi nokin ƙofarta, ba damar ta yi magana, ta yi shiru. Ko da aka turo ƙofar ko iya ɗaga kai ba ta yi ba, ashe Momi ce. Zama ta yi a kusa da ita, Alhaji ya ce, "Yumna, ya jikin naki?" Da ƙyar ta iya cewa, "Alhamdulillah, da sauƙi." Sosai ya tausaya wa yarinyar, saukarsa kenan a ƙasar Momi take ba shi labari, shi ne ya shigo domin ya duba ta. Ƙwalla Momi ta share ta ce, "Alhaji, anya kuwa ba za a kai ta asibiti ba, jikin nata ya yi tsanani." Alhaji ya ce, "Tun daga Taufik nan ya dawo, ya duba ta, da a ce Juraj bai tafi wajen aiki ba, da shi ya kamata ya duba ta, tun da dama ɓangaren mata ya karanta." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah ya sa bai kwanta wannan shegen baccin nasa ba ya na mutuwa. Zauna ki kula da ita, zan kirawo shi." To, ta ce ta shafa kan Yumna da yi zafi raɗau tamkar garwashin wuta. Cikin tausayawa ta ce, "Yumna, sannu, me yake damunki?" Kasa magana ta sai bakinta da yake rawa, alamun tana so ta yi magana ba halin yi. Hawaye Momi ta share mata ta ce, "Ki yi haƙuri, akwai Allah, komai ya yi zafi maganinsa Allah." Kai kurum ta gyaɗa da ƙyar ta riƙo hannun Momi, "Assalamu alaikum." Da sauri Momi ta juyo jin muryar Taufik ta ce, "Wa alaikas salam." Ƙarasa shigowa yana cire medical glass ɗinsa ya ce, "Wannan ce marar lafiyar?" Momi ta kalle su ta ce, "Eh." Ɗan jim yayi sannan ya ce, "Momi, ban taho da komai ba, ko kayan sawa ta ban taho da su ba, tunda na san ina da su a nan, sai ɗan abin da zan yi amfani da shi na taho. Ko za a kai ta asibiti, na ga jikin nata ya yi tsanani." Tashi Momi ta ce, "Ɗauko mota ka kai mu." To, ya ce ya fita, Alhaji ya ci karo da shi, ya yi mai bayani ya ce, "To ba damuwa, ɗauko ka kai su." Bayan ya gama daidaita fakin ɗinsa, ya dawo ɗaukan ta yi domin ba za ta iya tafiya ba. Har cikin mota ya saka ta, Momi ta shiga. Kai tsaye asibitin da ya zamo mallakin Jurej, wato JM International Hospital suka isa. Cikin gaggawa suka amshe ta saboda yanayin jikin nata. Kai tsaye emergency room suka shiga da ita. Momi jingina ta yi da bango, Taufik ya ce, "Momi, me ya haddasa mata wannan ciwon ne?" Zama ta yi akan waiting chair ta ce, "Taufik, labarin yana da yawa." Jan bakinsa ya tsuke ya zauna kusa da ita, wannan kenan. Masu sauraro, kun ji fa. Sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yan zaman Saudiyya, wanda Umu Yasmin ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan ya kasance ku baƙi ne a tashar mu ko kuma ba ku yi mana subscribe ba, muna godiya, mu haɗa shirinmu na gaba.